Barka da safiya masu kallon mu, barkamu da uwar haka, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin Barka da Safiya. Kamar yadda kuka sani, shirin Barka da Safiya shiri ne wanda yake ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Sunana Aisha Salisu Muhammad tare da abokin aiki
Salisu Ibrahim Gadas, wanda za mu kasance tare da ku a cikin shirin Barka da Safiya na wannan safiya. Shirin Barka da Safiya shiri ne wanda ke kawo muku ƙayatattun shirye-shirye domin jin daɗin ku da kuma iyalanku. Sannan mukan yin tsokaci akan wani maudu'i da ya shafi ƙasa ko kuma al'umma baki ɗaya. Amma masu kallon mu, kafin nan ku dakace mu.
Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaye duhu gun kowa.
Rubutun kalmar kallo ita ma abar kallo ce.
Shi yasa jerin gwanon kalmomin kallo ke burge mai kallo.
Idan ka ce madubi abun kallo,
Wani kwa sai ya ce dausayi mai daɗin kallo.
Shi ko kayan kallo kallo abun guziri ne don yara su yi kallo.
Ga dattawa kuwa, Google Medicated yana ƙara wa idaniya ƙarfin kallo.
Zarwancan kalmomin kallon nan ita ce kirarin na tashar talabijin kallo na farin wata sha kallo.
Farin wata mai yaye duhu gun kowa.
Barkanmu da dawowa masu kallon mu, ina fata kuna tare da akwatin talabijin ɗinku inda kuke ganin Barka da Safiya a daidai wannan lokacin da muke gabatar muku da shi. Barka da Safiya shiri ne wanda yake ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa kamar yadda abokin aiki na ya faɗa. Mukan fita waje mu ɗauko muku abubuwa da ya shafi al'umma ko kuma mu yi tsokaci akan abubuwa da ya shafe ku gabaki ɗaya. Sai kuma mukan ɗauko abubuwa na musamman daban-daban, ɓangarori daban-daban da kowa da ya shafa. Sai kuma waƙoƙi da za mu saka muku a kowane shiri don nishaɗin ku da kuma sa muku wato nishaɗi a cikin zukatanku. Barka da safiya.
Barka da safiya, Aisha.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya aiki?
Ya sanyi sanyi.
Gashi kam yau kwana uku ana ruwa.
Ana ta ana ta ruwa. Amma wedan ya miki daɗi ko?
Eh to, ga masu so, ni ka san wedan sanyi ba weather na ba ne.
Sanyi.
Duk abin da za a ce ruwa sanyi ni kasa akwai mutane da kowa yana da wedan da yake so. Amma duk inda ake cewa ana zafi, ni wedan da ya fi kwanciya mun zafi, ba don komai ba wai zafin nake so ba. A'a, ina son weather ne ba don komai ba saboda jiki da lafiyar fata da kuma wasu abubuwa ma na musamman da za ka ƙara.
Lafiyar fata.
Amma sanyi yana sawa ka takura, inda idan a damuna ma fase za ka cewa unguwar da kake ƙoƙarin zuwa ruwa ya hana ka.
Zai hana ka zuwa Yawo ba?
Gidan biki da ake zuwa ruwa ya hana.
Yawo.
Ɗan fati da sauransu da ba a rabon mata da su wajen biki duk ya hana. Kamu da sa lalle da zaka ga damuna ta hana.
Shi yasa mu kuma maza muke son wannan lokaci na damina, saboda na farko yana hana mata yauwa yawace yawace, sannan kuma irin yan bidiyoyi shagulgula da mata suke dora ma kansu Duk babu su.
Ya kulle mace ya gida. Duk babu.
Dole ko da kina da niyyar yin haka, ruwa ko kuma lokaci zai hana. To kin ga mu maza muna son wannan yanayi da kyau.
To kaga wannan zuwa su unguwa duk ya hana ka, damuna kana fita ruwa na sai ka duk ka takura.
Gaskiya.
Kuma banda haka sanyi da ake yawan famuwa da shi, zaka ga kowa na cikin mura, murar da bata tsayuwa, sai kuma ka gani cewa ko ina kana ƙoƙarin toshewa. Ga kuma ruma da yake damun mutane a cikin gida da sauran wasu abubuwa na ƙazanta.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Salisu, kafin mu shiga tattaunawar mu, bari mu gaya wa masu kallo irin ayarin saƙonnin ko kuma kwandon mu abubuwan da yake ɗauke da shi.
Na'am.
Za mu fara buɗe shirin da tattauna da fashin baƙi.
Wanda Abdulhakim ke tattaunawa tare da bakinsa akan al'amuran da suka shafi tsaro, cin hanci da ma zamantakewa.
Sai kuma mu je mu ɗauko muku lafiyar mu.
Wanda muke karɓowa daga sashen Hausa na Muryar Amurka.
Ina muka bar shahararru 10.
Wanda Muhammad Sani Adam ke kawo mana shahararrun fina-finai na ɗaya, na biyu har zuwa na 10.
Sai kuma mu je mu ɗauko muku shiri na musamman daga sashen Hausa
na BBC London.
Mu ƙarƙare da labaran wasanni inda Salisu ka yi binciken ka da kyau ko?
A ƙwarai ku Aisha. Ai A kan wasanni, Aisha.
Dan yau zan ƙure ka. Ƙwarai da gaske. Kana zaune a nan za ka mana fici na wasanni.
Za mu ƙure. Za mu ƙure juna
Kuma a nan kuma zan Zan nuna maka cewa fa
Musamman suna ɗaya ke ma kin ɗan taɓa da.
zan nuna maka fa matan fa ba mata ba ne ba.
To amma da na ji kunya Aisha, a zamanin yanzu a ce a harkan wasannin ƙwallo, duk da dai kin yi lokacin da kuna makaranta, amma yaushe rabon Allah ko?
A'a, wannan zan ƙetara ka. Kar ka sa fa na baka wani tambaya a nan da za ka kasa yin komai.
To shikenan, ai masu kallo na nan, masu kallo za su zamanto alƙalan wasanninmu na yau.
To shi kenan. To iya ayarin abubuwan da muke ɗauke da shi a cikin Barka da Safiya, masu kallon mu, ku sha'afa, ku tsaya daidai da akwatin talabijin ɗinku inda za ku ga wa'annan jerin shirye-shiryen da inda za ku ga Salis zai fito mana da labaran wasanni na farko, inda za mu ga cewa menene ke faruwa kuma ya wato ya cinikayyan 'yan wasanni ya kaya. Ina fata ka tabbatar da wannan kada da su.
A ƙwarai kuwa, aikin san ana dab da ƙarewa.
Sai kuma waƙoƙi da Salis, ina fata ka tanada mana waƙoƙi masu, to shi kenan, don ban san fa ka mana abubuwa da ba haka ba.
Waƙoƙi masu zafi, eh, masu zafi. A ina, sababbi latest ne wannan.
To shi kenan, iya abubuwan kenan da za ku gani, ku tsaya dab da akwatin talabijin ɗin ku ga wa'annan abubuwa kuma kar a baku labari.
Na.
Mu koya ma ga batun sanyi da damuna da ake ciki. Kaga lokaci ne na damuna inda mata da yawa ba sa tsaftace gidansu da masu sauran makamancin haka. In baka manta ba, damuna yana sa ko da ma kana da tsafta ka zamto baka da tsaftar nan gabaki ɗaya.
Ƙwarai.
Na farko za ka ga cewa ruma ta ko ina yayi ƙamari a gidan jama'a, especially waɗanda suke garin Abuja, wanda yawancin gidajen Abuja za ka gani akwai ruma sosai. Ba don komai ba, ruman nan za ka ga cewa a yanayin ginin da ake yi ne ruwa yake shiga. Wasu ma ta sama ne za ka ga ruwan yake shiga gidansu. Sai na biyu kuma muka koma ga ɓangaren kayayyaki da kuma tsaftace kayayyaki, za ka ga cewa daidai da ruman nan da yake yawo a gidajenmu da har yanzu ba mu gama killacewa ba ko tsaftace wannan ɓangaren. Za ka ga cewa sau tari kayan da muke ajiyewa a cikin durowowinmu ko akwatuna za ka ga yana warin wannan ruma. Inda za ka ga wasu suna ƙyamatan ka ta wajen in ka je ibada, sallah, masallaci, ko kuma in ka shiga cikin jama'a sai a dinga jin kana wannan warin sanyin. Na biyu kuma kar ka manta ruma na shiga cikin jikin ƙashin 'yan adam, inda yawanci ake samun su da ciwon sanyi. Za ka ga yara da yawa suna mutuwa a wannan yanayi, a rasa menene ke faruwa da su ba tare da bincike ba. Wasu a rasa su saboda ba a kai su asibiti da wuri ba da ma makamancin haka. Har ga ma manya ana rasa rayuka ta wajejen sanyi. Ana ganin sanyi abu ne, ciwo ne da ake ɗauka ta wajen saduwa ko kuma ɗan kaya kaɗan kaɗan da ake sha haka na sanyi. Ba a san cewa shi kanshi ruma a cikin gidanka ita ce take tafi kowanne illa, inda take shiga cikin ƙashin ɗan adam ta mishi illan da in sanyin nan ya shiga za ga cewa fitan shi yana da wahala.
Ƙwarai kuwa. Ƙashi.
Shi yasa ake rasa rayuka. Mata da yawa sun watsar da zancen gyararrakin cikin gida, musamman yanzu lokaci na damina ana ruwa, shadda na ɗoyi, wanda za ka gani mutane wasu a gidansu sun fi shekara 3 ba su yi kwashen shara, kwasan kashi ba.
Ga yara. Kwashe.
Kamata yayi a wannan lokacin, tunda an san ruwa na cika shadda, a samu kowane gida su dinga zuwa suna yasa, suna kwashe wannan dattin da ke cikin shaddan nan. Na farko kana duba ina ne kake da ruma, ina ne ya kamata ka yi gyara. Sai kuma ga 'ya'ya mata, wato iyaye kenan, tsaftace waje, wanke bayan gida, yawan sa turaren wuta a banɗaki, cikin falo da kuma cikin durowoyi, da neman kayayyakin ƙamshi na musamman akan wannan yanayi yana da bala'in muhimmanci. Amma in ka shiga wani gida, in banda warin ruma ba abin da kake ji. Kayanka mijin ma in ya fita ana alatar, duk tsadan ka, duk iya tsaftace ka, duk iya tsadan turaren da zaka saka, ruma wannan turaren ba ta ɗaukewa, sai ka yi da gaske kafin ka cire wannan abun.
Musamman a lokaci na damina Aisha, akwai abubuwa musamman sake da mata suke idan mun duba ma ɓangaren yara Aisha. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata iyaye mata su mai da hankali, illa da sanyi yake ma yara.
Wato illa.
Saboda shi babba yana iya jure ma sanyi na ɗan wani lokuta. Amma sau tari Aisha, yanzu za ga a gida idan mutane sun kai guda 10 ko 5 a cikin gida, in har akwai yara guda biyu, za ga kafin manyan ki ga sanyin ya musu illa, za ga ya ma yara. Ko tari, ki ga yaro na ta tari, ko kuma ki ga yaro na ta zub da majina da ire-iren wannan. Kuma ba komai ba ne, rashin kula ne na iyaye da ba san cewa lokacin da ake lokacin rani wanda ba da lokacin damina ba da kuma lokacin damina, ya kamata ya zamanto shirin da kuke daban-daban. Barin yara su ta wasa da ruwa ko kuma su ta zama a ƙasa. Saboda Aisha, zama a ƙasa mafi yawanci yanzu gidajenmu za ga duk tile ne, duk wuri ne wanda da zarar an yi ruwa za ki ji yadda ka san ƙanƙara haka ƙasan zai zamanto. To za ga an bar yaro a zaune ko da da wando a jikinsa,
Wasu mata sun ba wai na katse ka ba ne, zaka ji kamar ruwa na tsugowa yana fitowa ta ƙarƙashin tiles ɗin, wato tsabagen sanyi ko kuma ruman kenan.
Rama.
Dan ka san ruma ana ganin ta a cewa a bango ne, ba a san har akan tiles ba tana tsutsuko da ruwa.
Ƙwarai kuwa.
Za ga cewa kana ganin ruwa ya kwanta sai ka yi tunanin ko yaro ne ya zubar maka da ruwa, ba tare da ka san cewa wannan ruman ita ta janyo maka wannan ruwan ba.
Ya zubar da ruwa. Haka ne, sannan kuma za ga mafi yawanci yara, iyaye mata za ga suna da wannan sakacin na wajen sa ma yara sutura. Ya kamata yaro ya zamanto a daidai lokacin da ake sanyi, Aisha, suturarsa ta bambanta da lokacin da ba a sanyi. Suturar da zaka sa ma yaro lokacin da ba a sanyi, za ga sutura ce wacce duk yanda aka yi ba za ka so zafi ya dame shi ba, za ka sa mai riguna marasa nauyi.
Wato ɗan daidai kenan.
Ɗan daidai ma daidai wa daida. Amma yanzu mafi yawanci, Aisha, za ga za ki shiga gida 10, suturar da za ki gani a jikin yaro, za ki kamar shi yaron ma kamar cikin zafi yake. Za ki ga ba su damu ba. Wannan mafi yawanci yanzu misali kamar lokacin zafi, kin ga lokacin zafi za ga kai babba ba za ka iya cire riga ba saboda, amma yaro za ga an dan sa mai armless, wato rigar da za ga babu yawa, ba ta da hannu, ko kuma riga mara nauyi, ki ga an buɗe ma yaro.
Cikin zafi ta wani yanayi kenan? Haka yake. Rigar da bata da ƙarfi.
So amma yanzu ya kamata a ce shi duk yaran da za mu ringa gani mu gansa an sa musu hula, hulan sanyi kenan, an sa musu riga, rigar suwaita ta sanyi. Musamman idan muka duba irin ruwan da ake yi a Abuja, Aisha, ina ganin ban san sauran jihohi ba, duk da dai muna hasashen yanayi yana nuna mana cewa duk Najeriya ne ake fama da wannan ruwan, amma musamman na Abuja, Aisha, ruwan yayi yawa. Za ga an yi wajen awa 3 ana ruwa. Ruwa kuma ba irin wannan wai za a yi shi lokaci guda ya wuce ba. Ruwa irin wanda ake kamar snow, wato irin ruwan kankara wanda za ga yana yayyafi yana zuba.
Yayyafi kenan.
Kin san ya fi illa kuma ya fi sa gari yayi sanyi fiye da ruwan da za a yi lokaci guda ya ɗauke.
To ai batun cewa ba a san wasu garuruwa da yawa a wannan lokacin, don mun samu bincike a bincike da muka yi cewa duk garuruwa a ƙasashen Najeriya ba duk garuruwa an na bala'in ruwan da ba a taɓa yin shi ba a shekaru baya.
Tafka ruwa.
Wannan an yi shi kuma ruwa ya yi ɓarna sosai, inda za ka ga wasu jihohi ya kayar da gadojinsu, wasu hanyoyi, wasu gidaje, wasu ma sun rasa rayukansu, inda muka ta maganganu akan wannan abubuwa da ya afku, especially a Jigawa State bai yi sati ba, inda za ka ga ruwa ya shanye rabin 'yan gida da ma sauransu.
Gidaje. Ƙwarai.
Wasu ma sun rasa rayukanka a cikin wa'innan abu, gadoji a hanyar wato Maiduguri da hanyar Bauchi, duk wa'innan hakan ta faru. A Plateau an samu shi ma duk da wannan yanayin ruwa ya siɗe gidaje, dubbannin gidaje da yawa. Katsina shi ma hakan ya faru.
Su ma, tabbas.
So ka san a wannan yanayin da ake kukan da babu ruwa, wasu suna tunanin cewa wasu jihohi sun yi roƙon Allah cewa ba su ga ruwa ba, shine suka roƙa ruwa ya zo da yawa. A kuma yanayin hasashe da aka duba an ce ba a taɓa za a yi sati ana wannan tafka uban ruwa mai ƙarfi.
Ruwan mai ƙarfi.
So ka gani a wannan bincike da aka yi ana ta faɗakarwa akan yadda mutane za su fita, irin wajajen da za su fita, masu zama a kusa da ruwa su tashi daga cikin wannan wajen su koma tsakiyar gari, ba don komai ba don kar a rasa rayuka.
Da ruwa su kiyaye.
Kaga duk wa'annan an yi hasashe ne don a faɗakar ma mutane, amma har gobe za ga mutane da suke wajen kusa da ruwa har gobe ba su tashi ba. Illa su ce maka ai ba su da inda za su koma. Wasu kuma suna cewa suna son su ga menene zai afko. Amma a yanzu da muke ganin wannan abubuwa, ya kamata tun yanzu mu san me muke ciki.
Gaskiya ne.
Na farko gwamnati ya kamata ta ɗaukan matakai a irin waɗannan abubuwa na yanayi, especially ba sai mun jira damuna ta zo ba. Kafin damuna a ɗan kauyace mana irin waɗannan abubuwa na hanyoyi mai kyau, na shara da ake bari ba a kwashe su. Dan da a bincike da muka yi a wannan shekarar mun ga cewa mutane suna faɗa ko suna maganan cewa ana ci ƙorafin cewa suna zubar da ledoji ko kuma kayayyaki a hanyar gurɓatacce ko kuma hanyar da ruwa zai bi a da sauransu.
Ƙorafi. Magudanar ruwa.
A ganin su cewa akwai musamman waje da aka keɓe na inda za a zubar da shara, amma an fi shekara 2 ba a je an wannan an kwashe wa'innan sharan ba.
Ba a kwashe.
Kaga in ba a yi hakan ba ruwa ya zo ya ɗauke wa'innan abubuwan ya je ya toshe wannan magudanar ruwa, dole a samu yawan wa'innan ɓarna da ma sauran makamancin haka.
Haka ne, Aisha.
Amma muka koma kan maudu'in mu gabaki ɗaya, kan mu fita daga cikin maudu'in shine, ka yi magana mai muhimmanci inda ka ce yara ya kamata a zaɓa musu kaya na musamman na kayayyakin da za su sa. Ba ka yi batun guda ɗaya ba. Ruwan sanyi da suke bala'in sha, za ka ga yanzu ana wannan ruwan amma za ka Uba ya je ya siya ma ɗan shi ice cream.
Ƙwarai.
Za ka gan shi da kayan sanyi, wato na shaye-shaye wanda ake sha.
Na shaye-shaye.
Ba san shi ma ba ƙaramin illa yake ma yaro a cikin jiki ba. Za ka cewa batun ruman nan, wallahi in ka je ka ga wani gida yadda ruman yayi gidan nan, in ka ce mutum zai iya kwana, za ka ce ƙarya ne. Amma haka za ka ga ƙananan yara a cikin wannan ɗakin an kai su ruman nan suna shaƙen shi. Dole a samu yawan pneumonia, dole a samu irin wannan cututtuka na sanyi. Iyaye sun mayar, mata iyaye sun mayar da abin kaman ba komai ba ne. In gidanmu ya lalace, mazajenmu ba su yi komai ba, mu ma ba abin da ba za mu iya yi ba. Ai aure dama dole a samu saɓani, kuma dole kai ma ka kiyaye. Ni a ganina ko ɗaki na ya samu wannan ruman, gwanda na kwana a falo dan na kwana a cikin inda zai ma 'ya'yana illa a wannan yanayi. Dan yanzu ka ga yara da ake ta samu sun rasu, sun samu ciwon sanyi, kaza ya faru da shi, duk akan ruman nan ne.
Duk shi ne. Haka ne Aisha, musamman idan mun duba kamar yadda kika faɗi Aisha, a mafi yawanci mata za su ga cewa gashi ɗaki ya rima, suna jira lallai lallai sai mijinsu ya ce ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. Shi kuma wani lokacin namiji yana da halin ko in kula, shi yasa ai aka ce reno yana hannun mata. In kika ce lallai mijinki shi zai tsaya ya faɗa miki yadda zaki kula da gidanki ko kuma yadda zaki reni 'ya'yanki ko kuma yadda zaki ba ma 'ya'yanki kulawa, to kin yi kuskure, saboda shi bai san wannan ba, bai tashi da sanin wannan ba, ba a koya masa wannan ba.
Akwai matsala.
Shi duk abin da ya sani dai yayi ƙoƙari yawwa, abin da yake ƙoƙari shine yayi ƙoƙari ya nemo muku abin da za ku ci da kuma yaya tarbiyyan ku zai kasance, ina ne kuka kauce, ina ne za ku hau daidai.
Ko kuma ya samu.
Amma maganan kula da tarbiyya yaron ki, a'a in baki sa mai, dan akwai wasu iyaye mata Aisha da za ga iyaye mazan suke tirsasa ma matan akan ki yi ma yaro wanka, a'a kar ki yi ma yaro, kar ki sa ma yaro kaza, ki yi ma yaro kaza. Su ba su da wannan hikima, ba su da wannan tunanin cewa yaro yana zaune a ƙasa, yana zaune cikin sanyi, ko kuma ya kamata a ɗauki yaro daga wuri kaza. Duk iyaye mata wasu lokacin ba sa kula da wannan, kuma ƙarshe gani suke ai idan ma yaro ya fara rashin lafiya ko wani abu, uban shi na nan zai je nemo masa magani, wanda kuma ba haka ba ne Aisha. Wani lokacin idan yaro ya kamu da wannan cuta ta sanyi da muke gani, kin ga ana samun pneumonia, ana samun cutar sanyi, ana samun su tari da cututtuka wanda ba za su iya lissafuwa ba ta dalilin wannan sanyi na rima da kuma sanyi na wanda muke sha. To ya kamata iyaye Aisha su gane cewa yanzu lokaci ne da duk irin soyayyar da zaka nuna ma yaronka wajen yawwa ka dakatar da wannan, sabida babu soyayya da yafi ka ba ma ɗanka lafiya.
Ka dakatar da shi. Lafiyar shi. Bari mu je Salis mu ga ra'ayoyin mutane akan idan suka samu ruman nan ya ake yi ko kuma ya suke lura da 'ya'yansu a wannan yanayi na batun sanyi.
Me yake kawo ruma?
To ni a tunanina kamar abin da yake kawo ruma, sakamakon in damuna ta yi, wasu guraren ba su da magudanan ruwan da ya kamata idan an yi ruwa ya janye ya bar gurin da ruwan ya zubo. Yana kwantawa ko gindin ɗaki haka ko gindin katanga, to yawan kwanciyar da yake yi shi wannan ruwan, to mafi yawanci ina ganin shi ne makasudin da yake kawo ruma.
Na'am. Ka san irin illoli da take haifarwa idan ruman nan ta fita a ɗaki ko kuma a gida?
Eh, gaskiya a tunanina dai in wannan ruman ta tsira a gida ko kuma ta taru, na farko zai iya kawo sauro da wasu ƙanƙanan ƙwarika haka. Shi kuma sauro idan ya riga ya zo zai iya cutar da kai ko ya cutar da iyalanka. Malaria ta yi yawa, saboda haka ne za ka ga malaria ya ɗan fi yawa da damuna.
Wane matakai kake ganin za a iya ɗauka wajen kare kai daga irin waɗannan wannan ruma?
To na farko dai matakin da ya kamata a ɗauka, duk wanda ya san misali a ƙofar gidansa ko cikin gidansa babu wani hanyar da ruwa yake fita, to ya kamata ya riƙa mai hanyar da ruwan nan zai fita. Mataki na farko kenan. Sannan na biyu kuma idan kana da iyalai ka riƙa duba shin ina suke kwanciya, ina suke tashi. In ba ka da net to ka je ka nemo shi, yaranka ka riƙa saka su a ciki. Sannan kuma kai kanka ka tabbatar da kana shiga ciki. Ina ganin ta ɓangaren malaria in Allah da abin zai zo da sauƙi. Ba dai za a ce tafi gaba ɗaya ba, amma zai zo sauƙi dai.
Na'am.
Yauwa.
Ka yi magana akan magudanan ruwa ne inda ruwan yana taruwa ne ya sa wannan abun nan yake faruwa. A da an san cewa akwai wato gayya da ake na 'yan unguwanni wajen ganin an tsaftace irin wuraren nan ta inda hanya zai fita da kuma shara inda ake zubar da ita ta kanta, ba sai gwamnati ta zo ta yi wannan, wato kamar abin da aka sani da ana duba gari. Wane kira za ka yi ga wato unguwanni da kuma sauran al'umma?
Eh, ni ina ganin wannan duk da haka kamar akwai sakacin gwamnati zuwa masu unguwanni haka. Domin ba kowane abu ne za a ɗora kamar federal government ko state government, kamar su kansu masu unguwanni ya kamata su riƙa haɗa kan matasan unguwa. A riƙa fitowa a samu rana a ware duk inda aka san ruwa yana cushe hanya, a zo a tattaru, a zo a buɗe wannan hanyar ruwan, a yaye shara inda shara take, a ɗeba shara a je a zubas. To su ya kamata su riƙa ba da goyon bayan a yi wannan. Amma ni yanzu ni kaɗai ko kuma mutum shi kaɗai ba zai to kawai ya zo ya kama aikin gayya na cikin gari ya share kowa da kowa ba, ba zai yiwu ba.
Eh, gaskiya ruma tana irin kawo irin kamar sanyi haka, irin na gida haka, yawan rushewan gida haka, gida ya faɗi, yawanci ruma shi ke kawo shi.
Na yara da ake samu kaga suna yawace-wace, wani za ka gan shi da singlet ko kuma kaga suna fita suna wasa ma a cikin ruwa da sauransu. Wane kira za ka yi ga musamman iyaye wajen ganin sun kula da yaransu a lokacin damina ko kuma lokacin sanyi?
Eh, gaskiya wannan akwai laifin iyaye mata, amma kuma wani ɓangare akwai laifin iyaye su ma maza, saboda in ka siya ma yaro kayan sanyi, kai uba, dole uwa za ta ɗauka ta sa mai. Amma in ba ka siya ba, da me za ta ɗauka ta sa mai? Sai abin da take da shi ne za ta yi da shi, da shi za ta yi amfani ta sa mai.
Ruma, abin da ake kira da ruma, ruwa shi yake haifar da ruma.
Na'am.
Kuma idan har da akwai datti a wurin, shi ke haifar da ruma.
To kai wane irin matakai kake ɗauka a gidanka ko a wajen ganin ka samu kariya ga wannan ruma ɗin?
To, kariyar da nake ɗauka, zan gyara wurin inda ruwan yake da tsayawa, dattin na taruwa. Zan gyara wurin ya kasance ruma ba za ta tsaya ba. Dan in ka gyara dattin, bayan da za a yi ruma ta tsaya a wurin. Amma in ka bar shi, daga nan shine zai yi gamsai. In ka bar ruma ɗin tana taruwa, daga nan datti zai zama gamsai ma daga wurin.
Me yake haifarwa? Wane irin cututtuka ne ko kuma illoli na sa faruwa da wannan idan ruman nan ta samu?
Eh, wannan ruma tana haddasa da tari ma haka da sauransu, da sauran wasu cututtukan daga jikin mutum.
Na'am.
To, yanayin dai gini na talakawa za a ga ruwa da laima da danshi, sai ka ga ma tana zuwa wani ma ɗakin sai ka ga ya zube, duk abin da yake kawo ta kenan.
Wane mataki kake ganin za a iya ɗauka domin ganin an kare a faruwar haka?
To, ana iya yin filista in babu, in kuma da akwai, to gini gaskiya ina ganin ya tafi, ya fara lalacewa.
Ka ce ruwa yana taruwa ne.
Eh.
Dole akwai dalilin da ya sa ruwan nan yake taruwa a kusa da gida ko ɗaki.
Rashin hanyoyin ruwa masu kyau magudanai wanda za ka je ka ga guri ya kamata a ce da hanyar ruwa kuma babu. Wannan abun duk yana kakkawo irin wannan.
Wane kira za ka yi da masu yin ginin akan hanya wanda ya kamata a riƙa fitar da wannan hanyoyi na ruwa ɗin?
To, ina dai kira ga wanda ya kamata su yi abun idan zai yiwu, hanyoyin ruwa gaskiya sun ɗan fara samun matsala a wurare da yawa. Ina kira ga shuwagabanni in zai yiwu a taimaka tunda talakawa ne a cikin wannan yanayin da sauran mutane 'yan uwa dai da abokan arziki. Ina kira ga shuwagabanninmu a taimaka in zai yiwu, tunda dai akwai halin yadda za a iya yi.
To Sadis, ka gani wasu ma basu san gida da ruma ba.
Mm.
Ruma akwai inda yake nuna, akwai inda baya nuna.
Mm.
Amma kai kana jin warin, ka san warin ruma ne.
Ƙwarai kuwa. Mm.
Kuma akwai yanayi na musamman da ake bi na ko ina a dinga duba ina ne ruwa ke fita, ina ne baya fita, ya kake tafiyar da 'ya'yanka, ya sauransu.
Mm.
Kamar wasu za ka ga ba su damu ba ko uku ne. Wasu kuma sun damu, za ka ga sun samu kayan su yaran su kayan sanyi.
Mm.
Wasu kuma suna maganan cewa kayan sanyin ma yayi tsada, ba su da kuɗin da za su siya, kuma suna neman taimako a mutane da masu sauran jama'u.
Sai su haɗa, a haɗa ma yaro kaya biyu ko uku.
Ƙwarai da gaske.
Mm.
To a nan dai za mu iya cewa ya kamata, duk da dai mun san cewa abubuwa sun fara sauƙi, kuma ya kamata iyaye su dage akan batun ruma da kuma saka su turaren wuta da kuma kayayyakin ƙamshi don tsaftace gida.
Mm.
Don lokacin damina dole ka tsaftace inda kake zaune ba don komai ba saboda cututtuka. Kuma ya kamata ka dinga lura da 'ya'yanka, especially yanzu da ake ƙoƙarin yara za su koma makaranta a wannan lokacin.
Mm.
Ku san irin kayayyakin sanyin da za ku siya ma 'ya'yanku da su safa da kuma saka musu wato man sanyi da ma kuma sauran makamancin haka.
Mm.
Sai kuma na biyu, idan aka koma makaranta kamata iyaye su san inda 'ya'yansu suke tafiya bayan an tashi daga makaranta. Kar ka bar 'ya'yanka kara zube, ruwa ya zo ya dake shi Ko kuma a zo ma ruwa ya tafi da shi ba tare da ka san ina yayi ba.
Haka ne Aisha, sai dai mu ce Allah ya kyauta, kuma Allah ya sa iyaye sun ji sun ɗauki wannan darasi domin cewa idan muka kula da 'ya'yanmu muke da riba, in kuma muka bar su ba mu kula da su ba muke da kuka nan gaba. Allah ya kyauta, Allah ya sa a dace. Masu kallo, da fatan kun ilmantu da wannan tattaunawa da muka yi a daidai wannan lokaci.
Amin ya Allah. Kuma da wannan za mu kawo ƙarshen shirin Barka da Safiya. Sai kuma goben Allah ya yi za mu kawo muku sababbin shirye-shiryen da muke ɗauke da shi kamar su Hannunka Mai Sanda, Taskar VOA, Dambe da ma wasu sauran shirin da za su biyo baya. Za ku iya kallon mu kai tsaye a wayoyinku na salula inda za ku aje manhajan Farin Wata, ko ku je www.farinwata.ng, ko kuma ku je Canal Plus ku kalle mu, ko ku je StarTimes channel 178/470. Za ku iya ɗaukar lambar da ke ƙarƙashin akwatin talabijin ɗinmu don kasancewa da mu a dukkanin shirye-shiryenmu ko ba mu shawarwari ko ɗaukar nauyin shirin wato na Barka da Safiya. A madadin dukkanin abokan aiki wanda suka taimaka shirin ya zo muku, musamman Shu'aibu Sani da ya ɗauki wannan shirin, ni Aisha Salisu Muhammad da na shirya na gabatar tare da abokin aiki muke ce muku
Salisu Ibrahim Gadas. Barka da safiya.